بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa ‘yan uwa musulmi na faɗin wannan duniya murna da barka na abin da ya shafi wannan rana ta Idi. Muna cewa taqabbalallahu minna wa minkum. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadu da ku baki ɗaya. A ɗan taƙaice, kamar yadda mai kallo yake ganin abin da yake rubuce, mun saka haɗuwan Idi da Juma'a. Wannan taƙaitaccen tunatarwa ne ga 'yan uwa musulmi akan wannan al'amari da ake ta batutuwa a kai. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya ƙasa ce kusan da ta bambanta daga dukkan sauran ƙasashe da muka sani. Babu wani shekara da zai zo ba tare da ka samu an daɗa dawowa da irin waɗannan matsaloli ba. Wannan ƙasa ne da kana iya cewa kusan ba wani abin da ake wuce shi. In abu zai maimaitu sau 10, sau 100, inda zai sake dawowa, to nan ma sai an sake cece kuce a kansa. To babu ko shakka, kamar yadda Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce kai tunatarwa domin tunatarwa yana amfani ga masu imani. Har yanzu duk da bayanai da aka yi ta yi game da haɗuwar Idi da Juma'a, lallai muna ga akwai waɗanda suke da buƙatan a sake fahimtar da su, a kuma sake wayar musu da kai akan wannan matsalar. Abu ne da muka sani, saɓani tsakanin malaman musulunci abu ne daɗaɗɗe kuma wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo. Babu wani abin da za ka ɗauke shi na matsala ta fiƙihu face ka samu akwai saɓani a tsakanin malamai na musulunci. Amma dukkan lokacin da aka samu saɓani, to lallai akwai abin da ake ɗaukansa shine wanda yake raji'i. Matsala ta haɗuwar Idi da Juma'a, akwai hadisai da yawa da suka zo wanda kusan dukkan waɗannan hadisai suna da rauni a bisa ƙa'ida ta malaman hadisi game da haɗuwar Idi da Juma'a, cewa ɗaya yana ɗauke ɗaya. Akwai hadisai da yawa akan wannan, amma kusan da yawan hadisan ba wanda ya kuɓuta daga illa. Wannan yasa malamai da yawa suke kallon raunin waɗannan hadisai. Amma zance wanda yake mai inganci, waɗannan al'a'immatul arba'a, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, wanda Abu Hanifa da Imamu Malik su a fahimtar su ma ba sa kallon cewa sallan Idi yana wadatarwa daga sallar Juma'a. Ba sa ganin wannan, domin suna kallon sallan Idi suna ce mu'akkada, amma sallah na Juma'a wannan farilla ne. Don haka suna ga abin da yake sunna ba zai wurgar da abin da yake wajibi farilla ba. Wannan shine fahimtar Imamu Malik, wannan shine fahimtar Abu Hanifa. Wanda al-Imamu Shafi yana ganin rangwamen da aka ce an yi wa mutanen ƙauye, yana ga wannan rangwame su kaɗai ne ya shafa. Lura da cewa sukan shigo birni, a ce za su zauna tsawon wannan lokaci, a ina za su zauna, me za su samu su ci, a ina za su huta da sauransu, zai iya zame musu ɗawainiya. Wannan yasa Imamu Shafi'i yake ganin cewa da aka yi an yi izini ma waɗanda suka zo mutanen ƙauye da gefen gari su suna iya tafiya, yana ga wannan rangwame ɗin ma kaɗai ya shafi mutanen ƙauye ne da waɗanda suke nesa da cikin garin Madina. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal shine wanda yake ganin cewa wanda ya sallan Idi yana wadatar da shi daga sallah na Juma'a. Amma tare da cewa da yawa daga ciki akwai wani fahimta da ake kawowa na cewa wanda ya sallan Idi ba zai yi Juma'a ba, ba zai azhar ba. Akwai wasu da suke da wannan fahimta cikin malamai, amma wannan fahimta ne mai raunin gaske. Wannan fahimta ne mai raunin gaske. Kamar yadda muka faɗa, sallan Idi sunna ce mu'akkada a bisa raji'i, a bisa wato fahimta mai ƙarfi na malamai, sunna ce mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. To babu kuma ta yadda za a yi a ce sunna zai gusar da abin da yake wajibi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khamsu salawatin, salloli guda biyar ne Allah ya farlanta akan bayinsa. Don haka Ba yadda za a ce sallan idi zai kau da sallar juma'a kuma ya kau da sallar azahar. Wannan fahimta ne mai rauni, babu ko shakka, kuma duk wanda ya riko da wannan fahimta, to babu ko shakka yana kan kuskure. Abin da ya inganta kuma kusan dukkan malaman musulunci suke kai shine babu laifi akan wanda ya zo sallan idi dan bai je sallar juma'a ba. Amma wanda bai je sallar juma'a ba zai yi sallan azahar a matsayin wajibci. A ɗan taƙaice, ‘yan uwa musulmi, wannan shine fahimta na kusan dukkan malamai. Allah muke roƙo ya mana afuwa, Allah muke roƙo ya gafarta mana, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya sa mu yi sallah lafiya, karɓa mana abin da muka yi na ibadu a cikin wannan wata na Ramadan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.